Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa mabiya wannan channel mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci. Yau ma dai za mu ƙara cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Wato alhamdulillah bisa nasarori da ƙasar Iran take samu akan abokan fafatawanta, wato Amerika uwar gijiyar Isra'ila. Kamar yadda kowa ya riga ya san irin fafatawar da ke tsakanin Amerika da Isra'ila suka haɗu akan Iran. Alhamdulillah, cikin daren yau Allah ya ba ma Iran nasarar babbake wani refinery oil na ƙasar Saudi Arabia, inda suke ɗaukar nauyin jiragen Amerika domin gudanar da kaiwa ƙasar Iran a zafafan hare-hare. Ta inda muka yi Allah godiya da aka samu nasara. Wato abin da ke faruwa shine za a iya cewa ƙasar Saudi Arabia ai ƙasar musulunci ce ita ma da sauransu. So tana fa haɗa kai ne fa da Yahudawa domin yaƙar musulmai ‘yan uwanta. To hakan ya nuna cewar ba abin goyon baya ba ne ba. Duk inda musulmai yake, musulmin kirki, buƙatar shi ya taimaki ɗan uwan shi musulmi ko kuma ya ga ɗan uwan shi musulmi ya yi nasara cikin ko menene, balle kuma a ce yaƙi da inda za a zub da jinin musulmi ɗan uwanka. Iran ta kai wannan mummunan hari ne ga matatar man, kamar yadda na ambato muku cewar saboda tana ɗaukan nauyin jiragen Amerika domin taimakawa Amerika ta yaƙi ƙasar Iran. Alhamdulillah, yadda rahoto ya fito, an lalata wannan refinery ɗin gaba ɗaya. Baya da haka akwai jikkatar wasu sojoji waɗanda sun je shirin shan mai, abin ya ƙara ritsawa da su. Dama dai kamar yadda kowa ya sani, su ne dai first target. Hakan ya sa ake tunanin cewar ko an yi amfani da wata na'ura da aka gano sirrinsu ko kuma a'a, akwai wani bayanan sirri da ya fita daga wannan refinery ɗin. Ko ma ya ne ma dai, mu za mu iya cewa alhamdulillah. Ta ɗaya ɓangaren kuma akwai zazzafan harin da aka kai wa wata rundunar sojoji da ta ɓuya a ƙasar Iraq. Wannan rundunar sojojin ba ta ko'ina ba ce illa ta Isra'ila ce, wanda hakan ya ba da nasarar kashe dubban sojoji, don gaskiya ba ɗaruruwa ba, dubbai ne, saboda an ce suna da yawa sosai, inda suna yin wani shiri ne na kwanton ɓauna, Allah kuma ya tona asirinsu aka babbake su. Alhamdulillah, wannan abun farin ciki ne gare mu. Sai kuma update ɗinmu na gaba mai zafi shi ma, inda Donald Trump ya shiga cikin halin ha'ula'i, lissafi ya kubce masa, gida ya ɗau zafi, waje zafi, al'amari dai ya rikice masa gaba ɗaya. Duba da cewar irin asarori da ya tafka na manyan daloli, wato wanda ya kama ta har dala tiriliyan 46, inda suka tafka asarorinsa sanadiyar wannan yaƙi da suke yi da Iran. Kada ku manta fa, duk da haka wai ita tana goya ma, wato isa American kenan, tana goya ma Isra'ila baya ne, duba da cewar yaƙin fa ba fa da su aka fara ba, yaƙin sun shigar ma Isra'ila ne. To wa zai goyi bayan wannan al'amari, musamman mahukuntan ko kuma wasu jami'o'in Amerika? Da a ce da Amerika ake yi shine za su iya goyon bayan haka. Sanadiyar haka suna ta zanga-zanga da sauransu akan ba su amince da wannan abin da ke faruwa ba. To ‘yan uwa, wannan abin farin ciki ne gare mu. Wannan yaƙin fa ba fa ƙarewa yayi ba. Kuma har wa yau har wa gobe, har wa yau har gobe Iran bata nuna gazawarta akan yaƙi ba ko kuma ta nuna cewar ta yi asarori da sauransu ba. A'a, ƙara ma ƙaimi suke samu. Wato daidai wanda ya riƙe Allah, Allah ba zai bar shi ya kunyata ba. Iran ta yi shiri na musamman da ikon Allah kuma ana samun nasarori. Akwai kuma labarin da ke fitowa cewar wai mazauna ƙasar Tehran, wato cikin birni na Iran, suna cikin halin damuwa, kamar yadda wasu ke fitar da report wai suna halin zulumi, ba sa iya bacciwa da sauransu, inda aka samu wani bawan Allah mazaunin Najeriya ya yi bayanin cewar wannan magana da ake yi ba gaskiya ba ce, suna nan cikin kwanciyar hankali, hankalinsa a kwance yake. A lokacin ma da yake ba da wani rahoton cewa yanzu yana ma shirin fita filin ball ne. Kun ga kuwa duk wanda ya samu wannan dama yana da kwanciyar hankali. To alhamdulillah, zan za da ku ji labarin kamar yadda yake daki daki. Kada ku manta ku ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. Na Rasulu Update.
Mai sauraro lafiya.
Ɗazu biyo bayan hare-haren Amerika da Isra'ila a birnin Tehran a unguwannin mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, Iran ta fara mai da mummunan martani a ƙasar Iraki da ƙasar Saudi Arabia sakamakon ƙasar Isra'ila. Jiya da daddare, bayan hare-haren Amerika da Isra'ila, ƙasar Iran ta ƙaddamar da munanan hare-hare a Al-Jubail Oil Facility da ke gabacin Saudi Arabia. Kamar yadda kuke gani, ga nan tana ci da wuta biyo bayan saukan makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa na ƙasar Iran. A gefe guda kuma, jiya da daddare Iran ta kwana tana ruwan missiles da jirage marasa matuƙa a yankunan Kurdistan da ke ƙasar Iraki. Amma rahotanni sun tabbatar da cewa Iran ta bambame wani wuri ne maɓoyar sojojin ƙasar Amerika da ke Irbil cikin yankin Kurdistan da ke ƙasar Iraki. Wato jiya Iran, biyo bayan hare-haren Amerika da Isra'ila, sakamakon ta mai da martani kai tsaye a ƙasar Isra'ila, sai ta fara bambame oil refinery na ƙasar Saudi Arabia da kuma maɓoyar sojojin ƙasar Amerika da ke Irbil cikin yankin Kurdistan da ke ƙasar Iraki. Me yasa Iran ta fara bambame oil refinery na ƙasar Saudi Arabia? Dalili shine har yanzu Saudi Arabia bata daina ba wa ƙasar Amerika mai tana sakawa jiragenta ba yayin yaƙar ƙasar Iran. To an kawo mata hari, shi yasa ta fara da ƙasar Saudi Arabia, kana ta je wurin sojojin Kurdistan da suke kusa da ita. Kuma akwai wani short video da zan samu ku wanda za ku ga C-RAM system inda ya ake halbo shi domin tare makaman ƙasar Iran, amma duk da haka nan sai suka je suka sauka. To duk ina ga an kai wani attack, an yado wani bidiyo wanda C-RAM system yana biyan makaman ƙasar Iran su wannan cikin ƙasar Iraki ne, domin duk yankin Middle East a cikin Iraki ne kawai America ta jibge C-RAM system domin ya dinga tare makaman da Iran take harbuwa, ya hana su zuwa ƙasar Isra'ila. To amma kuma makaman ma da an ka harba su dira cikin ƙasar Iraki din suna dira ba tare da C-RAM system ya iya tare su ba, ina ga waɗanda su je ƙasar Isra'ila.
Akwai wani abu da ya faru a Tel Aviv, wato a ɗazu-ɗazun nan, wanda ban ga kafafen yaɗa labarai ko kuma wasu sun fito suna magana a kai ba. Wato jama'a, ƙasar mamaya saboda ƙarancin sojojinta da ta yi, tana buƙatar sojoji saboda irin kashe mata sojojinta da ake yi a bakin bodar Lebanon. Ɗazu dai an ga jirgin sojoji a jirgin babban jirgin cargo, wato babban jirgin sojoji mai ɗaukan sojoji, wanda ana tunanin ana ɗaukan sojoji sama da 1,000 ko 2,000 zuwa 3,000 a wannan babban jirgin, wanda ba a san dai inda ta je ta samo sojoji ba. A sojojin Afirka ne, a'a na ƙasashen Europe ne, an ce dai ta samo sojoji da dama, wanda jirgin sai da ya zo sauka a babban birnin, wato a Tel Aviv, bayan jirgin ya kusan zuwa airport, ya zo dab da sauka, kawai jirgin nan ya faɗi a cikin gari kuma ya fashe shi kaɗai, wanda da yawa daga cikin sojojin nan sun mutu, kuma gidajen civilian da yawa sun kama da wuta, an rurusa, wato mutane da yawa sun mutu. Wato na duba tashashen yada labarai, duk ban ga sun yi posting ba na Western media gabaki ɗaya, amma akwai tashoshi na yada labarai wanda sun zo sun tabbatar da haka. Wato ƙasar mamaya tana buƙatar sojoji a wannan kadamin da ake ciki, saboda majoratin sojojinta turawa take kawai ana kashe su, ba a ma samun damar ɗauko gawakinsu, ba a ma samu. To shine mun tabbatar da cewa, amma ni a tunanina ina ganin kamar sojojin haya ne, wataƙila ma na Afirka, saboda akwai ƙasashen Afirka da suke tunanin za su ba su taimakon sojoji. To sun je sun ɗauko sojojin sun je sun ɗauko su a babban jirgin sojoji, babban jirgi, sai da ya zo sauka. A'a hari aka kai mai, a'a matsala aka samu, su dai sun ce matsala aka samu jirgin ya faɗi, amma ba har yanzu ba a fito an tabbatar da cewa ko hari aka kai mai ko kuma hatsari ne kawai daga Allah ba, amma sun ce su hatsari ne, ba hari aka kai mai ba. Amma jirgin sai da ya zo sauka kawai aka samu matsala, ya faɗa cikin gari kuma ya fashe ya ƙone, sannan kuma ya kashe ya jikkata mutanen gari gabaki ɗaya. Wannan abin ya faru a ɗazu-ɗazun nan ne, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shuwa da yake nasu ne. Ku ci gaba da addu'a, muna yaƙi kuma Allah yana taya mu yaƙi.
Aka ce almulku bi zulmi la yadumu wa in dama damar, wato mulki inda da zalunci baya dawoma, kuma ko da ya dawoma Allah zai kaskantar da shi. Wato waɗannan mutanen sun gama iya shirin su. Ku duba da yadda mahaukacin kare ya ɗora hannayensa guda biyu aka yi fashe da kuka ce wayyo Allah na, domin bala'i yayi bala'i. Ba su taɓa tunanin cewa za a wuce kwana 3 jamhuriyar musulunci ba tarwatse ba. Sun gama shirin su, sun yi komai da komai na cewa za su kashe manyan shugabanni, da sun kashe su a zo a yi zanga-zanga su kawo Pahlavi Shah, shi ya zama shine sarkin Iran, shi kenan su ci karansa babbaka sun gama da kowa. Sai gashi yau kwana 33 ana gwabza wannan yaƙin, kuma su ne a cikin asara, domin an itifakin daga fara yaƙin zuwa yanzu iya Amurka ta yi asara dala Amurka tiriliyon 46. La ilaha illallah.
Bayan an tsokalo Jamhuriyar Musulunci tana ragagaza duk wata kadarar Amurka da Isra'ila ke masa tsakiya, kuma tana ci gaba da lugudan wuta a Isra'ila, sai gashi Hezbollah sun taso, 'yan Huti suka taso, sauran ƙungiyoyi da suke taimaka Falasɗin duk suka taso, suka shigo wannan yaƙi gadan-gadan, suka ce in baka banguri muna bayan Jamhuriyar Musulunci. Al'ummar duniya, Kiristoci da Yahudawa da wanda ba su da addini masu adalci, duk suka shigo suka ce muna goyon bayan Jamhuriyar Musulunci. Yayin da al'umma a Amurka da Isra'ila suna ce suna zanga-zanga cewa a faɗin yaƙin nan, suna cewa a tsige shugabannin nasu. Siriya da Iraki da sauran ƙasashen musulmi su kuma sun fito suna zanga-zanga cewa suna goyon bayan Jamhuriyar Musulunci 100%. Wannan nuni ne da cewa addinin Musulunci akan gaskiya yake kuma akan adalci yake. Madalla da 'yan gwagwarmayar Jamhuriyar Musulunci, madalla da mu kanmu da muke kan kwana da watanni. Kai jama'a, ku dinga taya mu sharing, kuna following ɗinmu, kuna karfa mana gwiwa, kuna ba wa makiya Jamhuriyar Musulunci haushi in sun ga kuna ƙaunar mu. Ya Allah, ka taimaka, ka laddafa, ka ba mu nasara akan wannan girki tunkarar mu. Amin summa amin.